Yadda za ka daɗe akan mace kana jima'i da ita. Barka da zuwa Hausa Online. Kamar yadda kuka sani, wannan tasha tasha ce wacce ke koyar da sirrin jima'i. Don haka muna roƙonku, ga duk wanda bai yi subscribe ba, ku danna mana subscribe. Sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa ta yadda za mu sanar da ku da zaran mun ɗora sabon bidiyo. Sannan idan kun ji daɗin wannan bidiyo, muna roƙonku ku danna mana like domin ba mu ƙwarin gwiwan kawo muku sababbin sirrika da suka shafi jima'i. A yau sabon darasinmu za mu yi bayani ne akan yadda za ka daɗe akan mace kana jima'i. Yin jima'i akai-akai, wato yawan yin jima'i tsakanin ma'aurata, na samar da wani yanayi na juriya da daɗewa kafin su kawo, wato fitar da mani. Yawan yin jima'i kamar yawan zuwa gidan motsa jiki ne. Gwargwadon motsa jininka shine gwargwadon jure wahalarsa da za ka samu. Kuma wannan zai taimaka idan ɗaya daga cikinku baya azalo, wato masturbation. Domin yawan yin azalo na ƙara maka tsawon lokaci kafin ka kawo. Shi ya sa ma yake da kyau ku shawarci juna ya zama ana samar da azalo ko da sau ɗaya a sati. Ɗaukar lokaci mai tsawo wajen wasanni. Abinda mafi yawancin mutane suka ɗauka shine aiwatar da wasanni kafin saduwa baya da wani tasiri. Saɓanin hakan kuwa, yin wasanni kafin saduwa yana ba da gudunmawa wajen samar da yanayi na annashuwa tsakanin ma'aurata. Sannan yakan ƙara ma lokacin kasancewa, wato lokaci mai tsawo. Misali, idan kana ɗaukar mintuna 3 ko 4 kai komai ka gama tare da matarka ba tare da wasanni ba, idan aka aiwatar da wasanni za a iya samar da mintuna 8 har ma zuwa 10. Fitar da sababbin hikimomin saduwa. Idan ka daɗe tare da abokiyar zamarka, ma'ana kuka kasance na wani lokaci mai tsawo, akwai buƙatar ku samar da hikimomi da za su dinga ƙara ma kasancewarku armashi. Idan ya zamana kun kasance akan wani salo guda ɗaya na saduwa koyaushe, za ku kasance cikin gundura da neman canzawa. Yana da kyau ku nemi shawarwari daga masana harkan jima'i don samun sababbin salo da za su ƙara muku daɗewa tare. Murza ƙarƙashin azzakarinsa. Duk lokacin da kuke tare, ki dinga murza can ƙasar azzakarinsa, wato kusa da golayensa. Hakan yana ƙara masa daɗewa bai kawo ba, ya kuma ƙara ma azzakarin ƙarfi. Sai dai kada ki yi kuskuren lanƙwasar da azzakarin a wannan yanayin, domin wannan na iya jawo masa lalacewar azzakarin. Ke a ƙasa, shi a ƙasa. Ke a sama, shi a ƙasa. Wato wannan position yana taimakawa sosai wajen daɗewa ba a kawo ba. Don haka sabon darasinmu kenan da za mu kawo muku, wanda ke cike da armashi, wanda ya ƙunsa sirrika na jima'i. Ga duk wanda ya ji daɗin wannan bidiyo, muna roƙonku ku danna mana like domin ba mu ƙwarin gwiwan kawo muku sababbin bidiyo. Sannan daga ƙarshe muna roƙonku, ga duk wanda bai yi subscribe ba, ya danna mana subscribe. Sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa ta yadda za mu sanar da ku da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Naku a koda yaushe, Hausa Online.